'Yar Shugaba, babi na 22.
Bismillahirrahmanirrahim. Shuraim ya tashi ya fara mata mannin kuɗi. Nan fa wuri ya kaure da ihu. Ganin Shuraim a bayanta yana rawa, sai ta juyo ta galla masa harara. Ta yi tsaki ta fice daga wurin rawan. Can baya ta je ta samu wuri ta zauna, tana maida numfashi. Wayarta ta ciro ta shiga bugawa kanta selfie. Ɗago kan da za ta yi, ta waiga gefenta, sai karaf suka yi ido huɗu da Yaya Aryan. Murtuke fuska ta yi, ta galla masa harara, sai ta kau da kai. Yaya Aryan ya yi murmushi, ya ƙura mata ido. Gaba ɗaya ji ta yi ta takura a gurin. Miƙewa ta yi za ta bar wurin. Garin sauri takalminta ya turguɗe ta, saura ƙiris ta faɗi. Da sauri Yaya Aryan ya ce, "Subhanallah." Juyowa ta yi, idonta ya ciko da ƙwalla. Ta kalle shi tana yamutsa fuska, alamar ta ji zafi. Murmushi ya sakar mata. Murguɗa masa baki ta yi ta wuce. Wannan karon murmushin da ya yi har fararen haƙoransa sai da suka bayyana. An yi taro an watse lafiya. Kowa ya je gida lafiya. Basma tana zaune a ɗakin Momi suna hira da Momi. Sai ga Yaya Shuraim ya shigo. Ya rusuna ya gaida Momi, kanan ya zauna. Momi ta miƙe ta ba su guri. Shiru suka yi na mintuna. Yaya Shuraim ya ce, "Basma, don Allah ya kamata ki tausaya min. Ina son ki, son da bana yi wa kaina. Ki yafe min my Basma." Fuskar ta tamau ta ce, "Ina Anty Safina?" Tambayan ya zo mishi a bazata, har yakan manta da yana da Safina. Cikin sanyin jiki ya bata labarin barin ta gidan da komai da ya faru. Murmushi ta yi, ta miƙe ta isa gabansa ta ce, "Ga wayata, sa min numban ta." Jiki na rawa ya amsa ya sanya mata, sai ya miƙa mata wayan. Komawa ta yi ta zauna, ta shiga kiran numban. Bugu ɗaya ta ɗauka suka gaisa. Basma ta ce, "Na san baki gane ni ba. Basma ce. Na dawo kwana 5 kenan da ya wuce. Ina so gobe in Allah ya kai mu, ki biyo jirgi ki zo Abuja." Cikin farin ciki da borin kunya ta ce, "La Basma, kin dawo? Alhamdulillahi. Sai dai ba kuɗi a wurina. Har yau Shuraim bai zo ya ga bebin mu ba." Ta ƙarasa maganar cikin damuwa. Basma ta nisa ta ce, "Ki turo min number account ɗinki, zan miki transfer. Sai ki siyi abin da kike buƙata, ki shirya a nutse. Ko zuwa jibi sai ki zo." Cikin farin ciki Safina ta ce, "Na gode Basma, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah ki yafe min duk abin da na miki. Ni kunyar ki ma nake ji." Basma ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu, komai ya wuce ai." Nan suka yi sallama. Safina jikinta ya yi sanyi. Shuraim duk yana sauraron maganar da suka yi. Bayan ta ijiye wayar ya ɗago cikin fuskan tausayi ya ce, "Basma, don Allah ki saurare ni. Ki tausaya min please." Ɗaura ƙafa ta yi kan ɗaya. Ta ce, "Wai na ce ka min wani laifi ne? Aure ne dai na ce ba na yi. Ka fita sabgata please." Tana gama faɗan hakan ta miƙe da sauri. Ya miƙe ya isa gabanta ya tsaya. Kallon shi ta yi sama da ƙasa, ta kau da kai. Hawaye ne ya cika idonsa, ya soma kwaranya a kuncinsa. Zuciyarta ne ya karaya. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Shuraim, ni ban ga abin damuwa a nan ba. Tun farko ka ce ba ka so na, Safina kake so. Shi ya sa na sanya ta zo ka ɗauki matarka ku tafi. Yaya Shuraim, jikina fa kake so ba ni ba. Don haka na yi alwashin ba za ka samu yanda kake so ba." Tana kaiwa nan ta wuce ta bashi guri. Zama ya yi dirshan a kan tiles. Kansa ya kama yana fidda hawaye sosai. Momi ce ta fito ta ƙaraso wurin shi ta zauna ta ce, "Shuraim, ka yi haƙuri. In har komawar Basma ɗakin ka alkhairi ne, za ta koma. Ka bar wa Allah komai.
Da sanyin jiki ya yi wa Momi godiya ya miƙe, jiki ba ƙwari ya tafi. Bayan kwana 2, Safina ta zo, ta sauka a gidan, amma ta rasa wurin wa zata, saboda ta san babu wanda zai amshe ta. Kiran Basma ta yi a waya ta sanar mata da zuwanta. Bayan minti 5 Basma ta fito cike da fara'a ta amshe ta. Part ɗin Momi ta wuce da ita, ta sauke ta a ɗakinta. Masu aiki ta sa suka kawo mata abinci da kayan motsa baki. Zama ta yi suka ƙara gaisawa. Basma ta ɗauki bebin, ta yi kama da Yaya Shirem. Yarinyar ta kwanta wa Basma a rai. Ta ji dama nata ne. Hira suka yi sosai. Safina ta nemi gafararta da ta yafe mata akan abin da ya faru. Basma ta yafe mata. Wanka Safina ta yi ta sauya kaya. Basma ta sanya ta tayi kwalliya, ta yi kyau sosai. Fitowa suka yi ta kai ta ɗakin Momi suka gaisa. Suka je ɗakin Ammi, nan ma suka gaisa ba yabo ba fallasa. Ba yabo ba fallasa. Duk suka gaisa da mutanen gidan. Daga ƙarshe ta kai ta ɗakin da Shirem yake, ta fito ta ba su wuri. Safina tana ganin Shirem sai farin ciki ya rufe ta. Duk haushin da ta ɗauka da shi nan take ta huce. Shirem ya anshi bebin su yana kallon ta cike da soyayya. A nan suka zauna suka sha hira. Shi kanshi Shirem ya yi missing ɗin Safna sosai. Nan suka daɗa samun soyayya kamar sabbin ma'aurata. Shirem ya ce, "Safina, ki taya ni roƙon Basma akan ta koma ɗakinta." Murmushi ta yi ta ce, "Ba ruwana, kun fi kusa. Yanda Basma ta sauko ta nuna min babu komai ta yafe min. Kar ka zo ka haɗa ni da ita, ba ruwana." Jikinsa ne ya kuma yin sanyi. Washegari Abba ya dawo gida ya cika da farin ciki. Basma na maƙale da Abba, shi kuma sai ririta ta yake yi. Bayan komai ya lafa, Abba ya yi kiran family meeting a washegari. Sannan kuma da murnar taron dawowar Basma. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shiga shirye-shirye. Washegari musamman aka kira mai ƙunshi da zane duk matan gidan. Basma ta sha ƙunshi ta yi kyau. Musamman suka kira masu makeup suka zo gida suka yi wa matan gidan, hatta iyayensu. Tun ƙarfe 1 gida ya gama cika da family, kowa na ta hada-hada. Masu Kowa na ta hada-hada. Masu abinci musamman aka kira su daga hotel suka kawo abinci kala-kala. Duk cinka sai dai ka haƙura ka bar shi. Da ƙarfe 2 Abba suna tare da Daddy, Mai Martaba da kuma iyayensu mata da Kaka Ma'u, sai Yaya Ahmad da Yaya Adam, sai Yaya Naufal da Yaya Jamal. Yaya Shirem shi ma yana gun. Basma ce kaɗai sai Anty Husna. Aka buɗe taro da addu'a. Daddy ya yi bismillah ya ce, "Yau dai ga mu dukanmu mun haɗu, ga kuma Shirem da Basma. Za mu tattauna akan zancen aurensu. Yanzu mu iyaye ne, mu muka ga ya dace akan wannan lamarin. Meye shawarar mu a kai?" Ummi ce ta fara magana, mahaifiyar Mina ta ce, "Ni ina ganin a yi sulhu Basma ta koma ɗakinta." Ai gaban Basma dam ta ji ya buga, amma sai ta dake. Shirem wani murmushi ya saki a ransa, wanda har sai da ya bayyana a fuskarsa. Mami ta ce, "Gaskiya ni a yi haƙuri a yi sulhu, Basma ta koma ɗakinta." Ammi ta yi caraf ta ce, "Ni ban amince ba." Momi saboda kawaici bata furta komai ba. Maman Lima Hajiya Murja ta ce, "Ina bayan ki Ammi, ni ma ban amince ta koma ba. Yanzu ya yi mata haka, nan gaba ya kenan?" Daddy ne ya ce, "Ba fa jayayya na ce mu yi ba. Magana ta fahimta na ce mu yi." Mai Martaba ya yi gyaran murya ya ce, "Ƙwarai kuwa. Ni a nawa ganin a tambayi Basma, in ta amince ta koma ɗakinta shi kenan." Abba ya ce, "Gaskiya wannan ita ce magana. Basma in ta amince za ta koma shi kenan. In kuma bata amince ba, Shirem ya sawwaƙe mata. Daga yanzu Ba zan kuma tilasta mata ba. Dadi ya ce, Hajiya Kaka, baki ce komai ba. Murmushi ta yi ta ce, ina jin ku 'ya'yan nan. Ina ji, in na ji ba daidai ba ai zan yi magana. Yanzu dai a tambayi Basma, in ta amince za ta koma. Dadi ya kai dubansa ga Basma ya ce, Basma, kin ji abin da muke magana a kai? Shin za ki koma ɗakin mijinki Shirem ko kuwa ya sawwaƙe miki? Ta ɗauki kusan minti 2 kafin ta soma magana ta ce, Dadi, ni ban da magana sai hukuncin da kuka yanke. Na san tabbas ba za ku cutar da ni ba. Sai ta ƙarasa maganar tana kuka. Shiru ne ya ɗauki falon gaba ɗaya. Yaya Ahmad ya ce, Basma, kar ki cuci kanki fa. Ki faɗi abin da ke ranki. Duk abin da ranki ke so ki faɗa. Yaya Naufal ya ce, kai ma ka san zaɓin ta ai. Ba so take ta koma ba. Kuma mu ma ba mu so ta koma wallahi. Anty Husna ita ma ta ce, ƙwarai kuwa. Ni ma ban goyi baya ta koma ba. Kawai ya maida mana yarinya sai ka ce baiwarsa. Yaya Adam ne ya ce, mu yi haƙuri. Shirem dai ya yi kuskure, mu taru mu yafe masa. Yaya Jamal ya ce, haka ne, kuskure kam an riga an yi shi, sai dai a haƙi gaba. Dadi ya ce, ya isa haka, ke Basma, ki faɗi abin da ke ranki ke so, kar gaba ki zo ki yi kuka da mu. Mai martaba ya ce, ina ganin mu ba su sati guda su sasanta kansu. In sun ƙi sasantawa, sai mu mu ɗauki mataki, mu kuma mu zama a kai. Nan suka amince da wannan shawaran ta mai martaba. Shirem idon shi ya ciko da ƙwalla, bakinsa na rawa ya ce, Abba, tunda Basma ta ba ku zaɓi, don Allah ku bani matata. Wallahi ina son ta, kuma na gane kuskure na. Dadi ya yi murmushin su na manya ya ce, Shirem kenan, ka je ka sasanta da matarka kawai. In kun daidaita shi kenan, sai ka ɗauke ta ku tafi. Basma ce ta gyara zamanta cikin sanyin murya ta ce, Dadi, ina son in yi magana. Dadi ya ce, an baki dama. Ta ce, dama akan zancen Safina ce, matar Yaya Shirem. Don Allah Dadi ku yi haƙuri ku karɓe ta a matsayin surukarku. Kuskure sun riga sun yi, ku yafe musu, ita ma ta shigo cikin dangi. Kun ga yanzu sun fara tara zuri'a, ba mu san iya adadin zuri'an da ke tsakaninsu ba. Kuskure dai sun yi, don Allah ku yafe musu. Yanzu na kira ta ta zo don ku gana da ita. Shirem wani soyayyar Basma ya ji yana fusgan shi. Farin ciki ya lulluɓe shi. Dadi ya nisa ya ce, da kyau ɗiyar albarka, kin yi tunani mai kyau. Kai Shirem, kira mana ita ta zo nan. Nan take Shirem ya kira Safina. Cikin minti 10 sai ga ta ta shigo falon kanta a sunkuye. Zama ta yi gefen Basma ta gaishe su. Sannan suka ci gaba da tattaunawa. Daga bisani Safina da Yaya Shirem suka nemi gafaransu. Nan take suka yafe musu. Suka ɗaɗɗauki yarinyar da ta haifa suka sanya mata albarka. Sai a sannan Mami ta nemi gafarar Basma akan irin abin da ta yi mata. Basma ta yafe mata. Nan taro ya watse cike da farin ciki. Mazan suka tafi masallaci don yin sallar la'asar. Matan ma suka wuce ɓangaren su don gabatar da nasu sallah. Ƙarfe 4 kuma suka zauna wurin liyafayan waliman dawowar Basma, wanda Abba ya shirya mata shi. Wuri ya ƙawatu sosai, ɓangaren iyaye maza daban tare da abokan Abba, sai iyaye mata ɓangaren su daban tare da ƙawayensu. Yara maza da mata su ma duk ɓangaren su daban. Suna ta ciye-ciyen kayan ƙwalam da maƙulashe. Mota ce ta shigo gidan, duk hankalinsu ya koma wurin ganin ko su waye a motar. Aryan ne ya fito ya doshi ɓangaren su Abba. Rissunawa yayi ya gaishe su. Dadi dai yana ta kallon sa. Aryan ya ce, Abba, dama jiya na je Gombe na ɗauko kakannina iyayen ummanmu. To shine suka ce na kawo su ku gaisa tare da taya ku murnar dawowar Basma. Cike da farin ciki mai martaba ya ce, Masha Allah, je ka taho da su. Sannunsu da zuwa.
Abba ya ce, "Umman ku fa?" Ya ce, "Tana tare da su a cikin mota." "Madalla, su ƙaraso ciki kawai." Aryan ya wuce wurin motan ya buɗe musu. Malam Baffa ne ya soma fitowa sai Inna da ma suke mazaunin baya, sai kuma Umma ta fito daga ɗayan ɓangaren, mazaunin gaba kenan. Suka jero, Yaya Aryan yana gabansu. Dadi ya zabura ya miƙe a ruɗe saboda ganin abin da bai yi tsammani ba a rayuwansa. Barin kujeransa ne yayi ya fara tafiya ba tare da ya sani ba. Su Abba suka bi shi da kallo da kuma kallon inda yake kallo. Dadi ya dafa kansa da hannu biyu yana ambaton Allah. Wani ƙara ya saki sai ya yanke jiki ya faɗi. Cike da tashin hankali su Abba da yaran suka rufa masa a kai. Mama ce ta fara kuka tana faɗin, "Dadi, Dadi, Dadi." Su Umma sun kasa ƙarasowa sabida abinda ya tayar musu da hankali sam ba su gane shi ba. Cikin sauri suka sauka ɗaukar shi sai asibiti. Zan iya cewa dukan mutanen wannan taro suka ɗunguma zuwa asibitin. Emergency aka shiga da shi. Likitoci uku suka rufu a kansa. Cikin wani na'ura suke sanya shi suna ta aikin bincike. Abba yayi musu bayanin yadda abin ya faru. Sun fahimci matsalan daga kan shi ne. Sai da suka ɗauki awa guda a kansa suna aiki. Daga wajen emergency ɗin cike yake da family ɗinsu. Su Abba sai kaiwa da komawa suke yi. Su Lima da su Basma sai kuka suke yi. Ummi ma ta kasa dauriya, kuka take. Su Momi na ta lallashinta. Abba ne ya juyo ya ce, "Yanzu fa Ibrahim addu'a yake buƙata ba kuka ba. Don Allah ku yi shiru mu ji da guda ɗaya." Likitocin sun fito daga ɗakin. Su Abba da Mai Martaba sai Alhaji Gana abokin Abba suka tare su. Dr. Jabir ne ya ce, "Yallaɓai, mu je ofis na yi muku bayani." Haka suka bi bayansa. Duk suka samu guri suka zauna. Dr. Jabir ya kalle su ya ce, "Yallaɓai, bincikenmu ya nuna cewa Gwamna Ibrahim ya taɓa samun losing memory. To yanzu akwai abin da ya gani da ya sa ya dawo da shi hankalinsa. Sun yi masa allurai da gwaje-gwaje wanda in ya farka zai dawo hayyacinsa gaba ɗaya. Kuma rayuwan da yake ciki yanzu ba zai manta ba. Zai ci gaba da rayuwansa kamar yadda ya saba. Wancan tunanin da ya rasa shine ya dawo ƙwaƙwalwarsa." Abba ya ce, "Alhamdulillah, yanzu zai kai ƙarfe nawa kafin ya tashi?" Dr. Jabir ya yi murmushi ya ce, "Zai ɗauki lokaci kan ya farka, amma ba matsala ba ne ba." "To masha Allah, Allah ya bashi lafiya." Duk suka amsa da amin. Dr. Jabir ya ce, "Yanzu na sa an canza masa ɗaki na musamman, kuma za a iya shiga a duba shi. Amma don Allah banda hayaniya, domin ba ma so a tashe shi, mun fi so ya tashi da kanshi." Mai Martaba ya ce, "Ba komai, insha Allah za a kiyaye." Nan suka yi wa doctor godiya suka fita. Da sauri su Yaya Ahmad da su Ammi suka tare su Abba don jin me yake damun Dadi ɗin. Cikin natsuwa Abba ya ce, "Alhamdulillahi ya farfaɗo, sai dai ya samu barci. Da zaran ya farka komai zai yi daidai. Sai dai likita ya yi gargaɗi banda hayaniya. Hajiya Fatima, ku shiga a nutse ku duba shi. Yaran ma duk ku shiga, sai ku fito, su Ahmad su maida ku gida." Ammi ta ce, "To shikenan, Allah ya bashi lafiya." Duk suka amsa da amin. Haka suka shiga cikin ɗakin a nutse. Bayan sun gama duba shi suka fito. Su Yaya Ahmad suka wuce da matan zuwa gida. Su Umma ma da su Baffa, Yaya Aryan ya maida su gida ya dawo. Nan aka ƙara security a asibitin. Su Yaya Ahmad suna zaune a wajen ɗakin, su Abba kuma suna zaune a ciki. Sai addu'a suke tofa masa. A nan suka yi sallar magariba da isha'i. Har zuwa lokacin Dadi bai farka ba. Damuwa ne ya soma ziyartar su kusan awa 4 har lokacin bai farka ba.
Abba ya kuma yi wa doctor complaining. Dr. Jabir ya ƙara ba su haƙuri. Ya tabbatar musu da zai farka, kar su damu. To masu sauraro.